Dakarun Runduna ta 6 Sashe na 3 ƙarƙashin rundunar Operation Whirl Stroke na Rundunar Sojojin Najeriya sun tarwatsa maɓoyar 'yan bindiga 11 a wasu ƙananan hukumomi biyu na jihar Taraba. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dakarun Runduna ta 6 Sashe na 3 a ƙarƙashin rundunar Operation Whirl Stroke na Rundunar Sojojin Najeriya sun tarwatsa maɓoyar 'yan bindiga 11 a wasu ƙananan hukumomi biyu na jihar Taraba. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soji ta 6, Laftanar Umar Muhammad, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Jalingo, ya bayyana sansanonin 'yan bindigar da sojojin suka kai wa hari da suka haɗa da na Tarhembe, Torni da Kwando da Tati, ƙaramar hukumar Takum ta jihar. Sannan Laftanar Kanar Muhammad ya ce, ɗaya daga cikin maɓoyar da aka tarwatsa tana kusa da gonar TY da ke ƙaramar hukumar Takum, kamar yadda aka ce 'yan bindigar sun lalata gonaki a ƙaramar hukumar Ussa. Sannan sanarwar ta ce hare-haren ƙaƙabe maɓoyar 'yan bindigar na zuwa ne ƙarƙashin shirin Operation Lafiya na Kowa da nufin fatattakar 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka a jihar Taraba. Sannan ya ƙara da cewa harin ya biyo bayan sahihan bayanan sirri kan ayyukan 'yan ta'adda a kusa da Tarhembe Torhoni TY Farm da ɗaukacin yankin Kando da ke yankin Tati, ƙaramar hukumar Takum, da kuma rahotannin lalata gonaki a ƙaramar hukumar Ussa.